Mai nasibi taɓa-taɓa.
Ke yarinya taka rawar sama da kin ga dama taka rawar ƙasa.
Ki fara hauka ne?
Ras nake. Na ce maka ras nake. Amma ka san dai daduro ba ƙarya ba ne ba ko?
Ki haƙuri. Akwai babban dalilin da yasa ba zan sanar da ke damuwar da nake ciki a yanzu ba.
Lokaci yayi da zan zama magajiya a gidan nan.
Sadiya?
Mai Gwanjo Film Production made an incredible debut with a big hit. Fasalu.
Kun cuce ni. Kun cuce ni da kuka haɗa ni da wannan. Kai. Yanzu Maryam za ta dawo ba daɗewa za ta yi ba, kuma idan ka ganta za ta yi maka domin yarinya ce ɗanya. Shut up!
Wannan wani irin rikitaccen al'amari ne haka? Matar aure?
Ka zo ɗakin babu giya.
Ke kin ji? Amma me za ki yi da kika ce yafi wannan muhimmanci? Wai ku faru ne zan yi ku dole ba nabi.
Fasalu.
Cikin damuwa ba zan zama cikin damuwa ba matsayina na matar ka ba za ka gaya mu abin da yake damun ka ba.
Strong affinity and unity in totality, and now separated by destiny. Fasalu.
Ɗakin so na buɗe ƙofa ki shige ba zan hana miki ba.
Fasalu. Years after, fate crosses their paths, but life will never ever be the same again. Fasalu.
Wuya a tafa, a tafa ake ƙirga kuɗi a buhu.
Bacci ne ɗauke na ake a doka kan shege. Ina jin kamar ba Faruku na ba ne.
Fasalu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawancin mazajen da suke cutar da matayensu za su tashi da shayayyen barin jiki.
Lalle lalle sai kin san abin da na tabbatar miki da cewa bai shafe ki ba.
Fasalu, most precious and adorable treasure, and only a real and true friend can darken his life to light up the life of his friend. Fasalu.
Cheers to new life.
Don't topsy-turvy as tension, perplexity, and confusion strike. What's the answer? Fasalu, Sadiq Sani Sadiq, Yusuf M. Lawal, Mariam Booth, Umma Shehu, Isa Adam, Rabiu Rikadawa, and Hawa Waraka. Fasalu, producer Abubakar Bashir Maishadda, director Sadiq N. Mafia.
Ni ba fasiki ba ne.
To kin manta can da nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki.
Eh, har da cewa mai gida, ina kike samo balangu haka mai yaji? Duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam taqassasa hadha al-ma'ana muntahilun lam yudl la bi abin wa laysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaba illa in ga ɗan abu a hannuna.
Ka je ka duniya ce ta ishe ka gado.
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
Mun karɓa mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai kaddara ta afka mu sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin kyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi tsiro. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima. Fatima.
Iyayena suka tsane ni sakamakon son zuciya da na bi. Don Allah ‘yan uwana mata, kada ku bi son zuciyar da na bi, na faɗa ga halaka.
Mai Shadda Investments Nigeria Limited returns with a warning. Burin Fatima.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
So burin Fatima sako a dan zuciya, sanda ya zo ka zama bako a ranar yabo.
Kin yi kira karki gaban zo ba, ban ga ma'aika miki sako ba, tunda ido ke ya fi san duba, zuciya ban dan wata bake ba.
Duk matsala sanki nake duba, na yi nasara tun da kina so na zan killace.
Ka zo zan faɗa maka aure yanda yake.
Neman ilimi farilla ne a wurin ya mace da ɗa namiji, amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me zaka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka.
Sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokali miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Dole ne na kuka Zulai.
Duk ke kika jawo wannan abu. Anti, abincinki ne yake kamawa shine ya ce bari in zo in gaya miki.
Na'am.
She has everything. She lacks nothing. But she's highly ambitious and desirous. What does she want? Burin Fatima. Aisha Aliyu Tsamiya's Dream. Burin Fatima. Story and screenplay, Fauzia D. Suleiman. Assistant Director, Murtala Balala. Burin Fatima. Produced by the Kannywood Gentle Giant producer, Abubakar Bashir Maishadda. And directed by Ali Gumzak Sak.
Dan Allah ka yi haƙuri mijina.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana ana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban sheɗani.
Burin Fatima.
Mai nasibi, mai nasibi.
Wa kuke nema ne? Mai nasibi. Shi ya ce muku ku zo nan? In ba haka ba. Tunda kun ce eh haka ne, bai Allah da haka gala. Abin da nake so da ku dan Allah. Idan kun shiga, dan yawanci na fuskance ku butulu ne. Ai muku rana ku yi wa mutum dare. Idan ya ba ku mutumin nan, ni ma ku ɗan ringa ban. Ina da aure, ina da ƴaƴa.
Ai kar ka ji komai, kar ka ji komai.
To yanzu bari na karrama ku, na mutunta ku, na kai ku gun da za ku tsaya ku jira shi domin baya nan. Da ya zo sai ya gan ku.
Amma mun gode ba daɗi wallahi.
To ku je. Amin amin. To Allah haba. To yau ku tsaya da na gode ya hannu. Alhamdulillah, ku da nan, ku da nan.
Ya
Ku da ina gajiya, ina gajiya. Kuma kun zo ke.
Eh, mun zo ne.
Me nasibi? Eh, me nasibi baya nan. Yawwa, amma kakki damu baiwa Allah.
Ni ma zan miki alheri dan ke ma ki mun.
Yawwa, to ai
Yawwa, yanzu abin da za a yi, zan kai ku.
To.
Yawwa, za ku jira shi. Amma fa dan Allah kun ga jiya wasu sai su zo su tafi ba su ma dan wani abu ba.
Ai mu akwai alheri Muna samu
Alhamdulillah. Dan Allah ku shiga bayan Allah. Saboda yadda kuke nan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Godiya yake wa gani.
Shan ƙanshi. Yawwa, ku dinga shan ƙanshi. Allah sarki kai mata. Ya kuke tsoro ne ku dawo mana, ai alheri ne ya riske ku. A ku dawo nan ku tsaya. Me yake tafa da ku? Kuma dai? To, zan tada ku da mai nasibi. Ni ma sai ku tada aljihuna da nasibi. Babu komai? To shi kenan ku shigo. A hadda jaka. To ku taho.
Eh, ai na gaya miki mai nasibin nan ko wallahi da ko takara ya fito, billahi azimi duk abin da yake nema zai samu, dan yana da jama'a.
Saukar me nasibi nake jira yanzu. Allah, kin san me nake so in yi? Kin san faɗa. A gida nake so in siya dun tsarari a san su ba.
Wayyo Allah na. Sai America. Eh, ai ba da matsala ba.
Kuɗi ne sosai. Ƙawata kawai mu samu mu wuce America.
A'a, wannan motar latest one ɗin nan kamun shi sai ban ko kuɗin ya dace da ni. Kai ƙawata duk zan ce kike ki bari tukuna dai mu je ke ma kin ganna cikin motar nan. Kan faɗa fake ba haɗe faɗa.
Kai da me haka?
Allah wula ka sai girman Allah ka matsa ni wallahi wari ma kake me haka?
Na ba damuwa kaka. Ba komai. Insha Allah ba za ka samu sallama mai kyau. Gaskiya za ka samu sallama.
Ai ba ko da saboda wannan abin da kake abin da aka ban zan ƙara maka.
Ba damuwa wallahi, ba damuwa.
Ba damuwa kar ka damu. Wallahi mai gadin nan fa yana da kirki.
Yana fa da kirki.
Ga turo turo ga turan mutane. A ni ko da saboda mai gadin ba na zuwa nan gidan mu.
Mai nasibi, mai nasibi.
Ya hujja.
Kai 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 kai.
Ah. Ya hujja.
Da zani. To kai.
Me sirri ya hujja ya gida.
A shi da ban zaka ya je ba.
Hujja. To ya za a yi? Ka san ita rayuwa da kake gani komai a hannun Allah yake alaji. Wallahi.
Ai na ga. Ai tun da na ci biyu. Wallahi na ga maka na ji abinci ba ci ba ci.
Ya hujja.
Dama yawan tsallake katanga ina jin shi ya hana ka tsayawa kamar mu.
Alhaji kenan. Ai ita rayuwa da kake ganin ta Alhaji, dan adam na yanzu sai ka canza mar. Kar ka yadda mutane su san ina ka sa gaba. Kar ka yadda mutane su san me kake. In dai mutum yana son ya tsira sai da ɓadda bani Alhaji.
Eh gaskiya ne. Ai ni kaina in ban da na ba na san ka sosai. Gaskiya da ba zan iya gane ka ba.
Ya hujja.
Amma alhamdulillah abu yayi kyau. Kuma na ji yadda ka cika gari kana ta kamboyi, wannan abin yana burge.
Ai Alhaji wannan jera motoci da nake a gari shi zai sa mutane na shiga ransu su sanni kuma in samu wata dama ta nan. Wannan motocin da a haka ina ta samun abubuwa. To an malinta nake ma yanzu.
Baka sani ba. A ya zuwa yanzu dai ka shiga sahun ainihin waɗanda ake zancensa a wannan zamani.
Allah sarki Alhaji.
Ni kuma ni duk wannan abin da ake hankali na bai tashi ba saboda na san dai ni ma ɗin ina nan nawan za ka aje min za a zo a ba. To ana jin an ce kana sallama. Da shi to lokacin da ake jira yayi. Ya labari.
To Alhaji akwai tanadi da ne maka.
Yawwa.
Kuma tanadin nan zaka ji daɗi.
Ya zo a daidai tanadi.
Akwai mota thank you daddy ƙofa ɗaya. Thank you daddy ƙofa ɗaya.
Waye daɗin?
Zuba ma shinkafa kamar
kai buhu. Waye daɗin a ciki? Ni kai ne daɗin ko ni ne daɗin?
A sunan motar ne ya haka Alhaji.
A to sunan mota aka kai hankalinka ai alƙalinka.
Alhaji.
Ka ga mai zagaye mota ka layi a gari da motoci sannan ka tankiyo mato kafin in haɗa ka da waɗannan mutanen ai wannan harkar ni wacce nake kai ina da tankiyo giran da fada.
Ya hujja kenan. To ai abin da yasa Alhaji Kai ka nuna min kullum mutum ya riƙa matsewa. Kai ka nuna min kar a riƙa sakin hannu. Shi yasa ni ma nake dan yi ma haka.
Ha, to ai ni ai ko lokacin da kaga ina dan matsa hannu. Ai ina maka haka ne saboda kar a sakan maka kuɗin ka lalace.
Alhaji kenan. To in ka kula yanzu ai yin hakan da kai min gata ne yanzu. Na gyara ai.
A'a, in dai ka matsa hannu yanzu kai baka gyara ba ka waskace.
Alhaji kenan na gyara yanzu.
Kuma yarinya tana nan in gaya maka da kai take kwana da kai take tashi.
Yau. Yarinya zan duba in gani.
Eh, ta waje na ba? Kai za ka duba. Nasibi.
Na Alhaji.
To dan Allah dan Annabi kai masa idan abin da ka kawo mu je abin da ka zo da shi a shigo da shi abin nan.
Alhaji, akwai tsari zan zo maka da shi ka saurare ni.
To wani tsari ni tsari ya wuce ni ka zan ba zaki kenan ba kai harkar nan da muke da kai ka fa daina ta. Shin yanzu ni na kake ina kake so in samu wani abin da zan riƙa saka bakin na salati? Dama fa daga cikin ka muke abin nan ka samu in zo in biya ka nima in je in juya in samu in abin nan. Yanzu kai wannan harkar baka yin ta. Shin haka kake so ni kuma zauna sannan kuma abin da za tura ka je ka yi shikenan ni kuma za ka zo ni ka sallame ni ma in samu zamun zan yi?
Sallamar ka kake so na yi? Zan sallame ka amma sai ka ji ni.
Kai Nasibi. Allah ya nade. Gaskiya mutum bai da bai ya saki. To, taɓi. Gaskiya ni na je na ɗauko ruwan dafa kaina. Inan ni malam sai da kaji ashe ɓarawon zabi ne. A haka sai kai tsamanin sototo ni yadda yake ina zundundun sai kai tsamanin ba komai akan bai da wayan.
Alhamdulillah. Ine muku barka da zuwa wannan guri, kuma za mu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan waje. Kuma ku yi haƙuri, saboda na riga na samu labari bana nan kun zo kun kuma zuwa, kuma na ga zuciyarku bata sosu ba, saboda me kun yi na so ku yi amfani da lokacinku don ku ganni bai samu ba, zuciyarku ta yi zugi amma kuka danne, na ji daɗi. Kuma abin da ya ƙara mun farin ciki wajen haɗin kai da kuka bani wajen gudanar da arzikina. Domin arziki da kuke ganinsa, mutum ɗaya baya yin arziki, da al'umma ake arziki. Kuma arziki da kuka gani, kuɗi dukiya ba shine arziki ba, ɗan adam shine arziki. Ni ba na rena kowa, ba na wulaƙanta kowa, kuma duk mai ganin wani a banza shine banza. Karkare na ɗan adam, kuma karkare na sana'ar mutum. Za ka ji ana gutsuri tsoma, ai mai nasibin nan kaza ne, ai kaza ne, to ku toshe kunnen ku. Ku toshe kunnen ku. Saboda duk mutumin da ba zai faɗi alkhairi ba, aka ce ya shiru auliyarsu mu ko ba gane ba. Amma ai mai nasibi kaza ike yi, mai nasibi kaza ike yi, ai kaza ike ko na wuce ayi da ni a zaken a'a. An so mutum ko da sharri ike yi, kai masa addu'a ta gari. Insha Allah za ku fara ɗanɗana arziki irin na mai nasibi. To ko zan ɗan samu wannan buɗa ta ku haka ko da rakiyar wata ne ƙwaya? Masha Allah, ina son dan Allah a ƙara mun ko da sabalar ce ƙwaya ɗaya. Alhamdulillah. Kana ina? A fito da cikas. A ba shi a fito da bari. Bar mata. A ba su kala. Da ke ake zuwa. Da kin kada musu shi ba.
Kamar zuwa ɗan aika. Doguwa ne welcome. Allahu akbar kabira. Madalla ta ke mata ita ma. A'a. Ta gana. Ta gana. Ta gana. A shaƙawa yayi gana. A insha Allah yayi gana. Ai ba ku ga komai ba. Jumaita. A ba Jumaita nata.
Sai ka ce Amerika.
Ai kakki
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka.
A'a.
Godiya nake.
Dubolaya. Shaƙa mata. A'a. Bar bela, bar bela. Ba bar bela nata.
Sai mene sai mene?
Khadija, Khadija ki tsaya mana. Ki san darajar da Allah ya masa ba. Dukkanin ɗan adam yana da daraja, ya kamata ki tsaya ki saurare shi. Inda ya miki.
Haba anti, shikenan muna tafiya mutum yana mota sai ya mana magana mu tsaya? Fi sabilillah adalci ne wannan? Mun yi wa kanmu adalci kenan?
Gashi nan ma ya taho.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Amincin Allah ya tabbata a gare ku.
Tare da kai.
To, ni sunana Alhaji Mai Nasibi.
A kai na Alhaji Mai Nasibin da nake jin ana faɗa?
Eh, na Alhajin Caba-Caba, wanda za ki ga an jero motoci, ni ne. Eh, ai duk ƙasan nan ni kaɗai ne. To, kan na cika ku da magana. Eh, ba kimar ku bace in tsaye da ku a hanya muna magana daga ni har ku ba mutunci. To amma kina ganin babu damuwa da Allah zan sami lambar waya haka sai in zo mu yi magana a gida.
Oh, kin ji ko? Kin ji da kunnen ki anti, shi karan kansa da yake namiji ya san ba kima ba mutunci, amma ke kin tsaye da ni, sai ki bashi namba.
080.
Kina ji, na ji daɗin wannan abu da ya faru. Da Allah a wace unguwa kuke? Sunana Alai Mai Nasibi da za ku riƙa ganin ana jero mun motoci wani kan wani kamar sadin ni ne. Eh, wace unguwa kuke?
Ba mu da nisa nan kaɗan mun kai kwana kai haka a wani gida nan da da canji ya.
Sarki, ya sunan malamar?
Sunanta Khadija.
Khadija ko? Me lambar ta? 080 27 65. To amma ina son da hankalinki da tunaninki da zuciyarki ki mallaka min su a cikin zuciyata in samu nutsuwa. Shi zai bani dama in bayyana miki irin ra'ayina.
Ina jin ka.
To, ni ne Alhaji Mai Nasibi na Alhajin Caba-Caba. To,
Ina son ki kuma so na haƙiƙa na gaskiya, ba so na je ka ka dawo ba. Kuma ba na son wannan auren da ni da ke ya wuce sati 2. Kuma na san ko mata ba wani abu ba ne yake ba ku wahala harkar kayan ɗaki. To ni komai na shirya, hatta da cokali ba na so a kawo ki da shi. Na yi kayana daga Dubai. Kuma kitso ma da kike gani ba a Najeriya za a yi miki ba, a Dubai za a yi miki shi. Balarabiya ce za ta kama kanki bayan ta yi miki kalaba, an miki shampo, a tsefe shi, a yi miki kitso kamar CD 100. Sannan kuma za a yi miki ƙunshi ba da lalle ba, da ruwan zaitun. Wannan shi ne.
Ka gama ne zan shiga ciki.
Eh? A kakki ga kamar na cika ki da surutu kamar ɗan takarar da ya faɗi. Ki je ki nazari. Eh, abin da kika yi nazari in Allah yadda zan dawo, na dai baki zaɓi. Ya kamata a ce mace ta samu mai nasibi, domin yadda mata suke nuna min ƙauna bana ma sauraron su, amma Allah ya haɗa jini na da ki, ki je ki nazari.
Bismillah mana. Ga wannan 50,000 ne, ki fara saka kati ba komai.
Ka bar shi.
A'a, ba kyau mai da hannun kyauta baya. In kika yi min haka kin ga kin zuba min ƙasa a ido. Kin ga daga ƙarshe kuma gani na sai ya ƙare. Kin ga zan shiga cikin garari.
Na gode.
Bye. Bye bye.
In ka sake ce min bye bye, ta.
Ni ma tam. Tam tam.
Ai ni zagi ne.
Assalamu alaikum salam. Kin dawo? Ya bakon naki ya tafi? To ya kuka yi?
Ya ce wai na faɗa miki, na sanar muku cewa wai idan ma za a yi bikin ko ba sai kun kai ni da komai ba, ya yi odan kaya daga Dubai.
Dubai! Kai, na gode Allah. Dama ana cewa Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganewa. Kai! Kwantar da hankali. Da ganin mutumin nan, kin san ba da wasa ya zo ba. Yarwa aka taɓa yi wa irin wannan gata. Ba cas ba ina jin ko cokali ba zan kai gidanki ba. Duk ya ɗau nauyi. Ki saki ranki, me kike nema? Haba, ke kuma me kika ce mai? Dan na san ba ɗa namijin da zai sa ido a kanki ya ƙyale ki. Ai na san ba baya bace ki.
Me zan ce masa to? Ya dai ce kawai zai zo ya gan ku.
Shi kenan. Ni na ma riga na bashi kawai. Tun daga yanzu na riga na bashi. Ha, ya na ga kina ɗaure fuska.
Gashi ya ce wai wannan wayan sa kati.
A sa kati? Ina ga bana za mu keta hazo. Ina jin bana za mu tafi Saudiya. Ke ki saki ranki, arziki ya zo mana. Yaushe zan je in aurar da ya? Sai da akuya ta da tana ci min danga. A irin waɗannan mutanen arzikin su ake nema. Kowace uwa fatanta ta auri irin wannan, ɗanta ya auri wannan.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Eh, nan.
Bismillah.
To, wannan.
Shigo. Alhaji ne?
Eh, shi.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Hajiya, ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Ya himma?
Kuna nan kalau.
A lafiya kalau.
To madalla.
Insha Allah.
Ya wajen manya?
A alhamdulillah.
To madalla. Yawwa.
Dama ni na ce mata ta gaya miki zan zo mu gaisa.
To Alhaji, kai mutumin wanne gari ne?
Ni mutumin garkin kirari ne mai kamar yau sallah.
Ko da yake binciken ma ai ba shi da amfani yanzu. Ai bincike bakin ciki yake janyo. Da mahassada waɗanda ba sa son abu ko sun garo ma abu Shigo su ɓata.
Ai ni ɗan gidan malam mai gobe da nisa ne.
Allah sarki, Allah sarki.
Kuma kakana shine Alhaji Mudi Haru na zangon Daura.
To, alhamdulillah.
Kuma makaman Daura ma mahaifi ne a wajena.
Allahu akbar.
Dan uwarsa ɗaya ubansa ɗaya da mahaifina.
Allah sarki, ashe jinin sarauta ne ma.
Sarkin Daura shine wanda yi wakilcin mahaifiyata wajen ɗaurin aurenta.
Allah sarki, to Allah ya albarka.
Amin da amin.
Allah ya albarka.
To abin da yasa na ce zan zo. Yawanci mutane yawan zance baya haddasa komai sai fitina.
Wallahi sai fitina.
Amma zance na gaskiya, in ka je ka ga yarinya kana son ta, ka je ka samu mahaifanta su ganka su gane kai wane ne, kai ma ka san wace ce, a yi magana. Shi yasa na ce dama zan zo. Kuma ba na son abin ya wuce sati 2 saboda yanayin rayuwa abin da ake ciki, na san za ku ce ba ku shirya ba.
Ai mu ba komai, mu a shirye muke ko da yaushe. Duk sanda dai kake son aure, mu a shirye muke.
Magana kayan ɗakin ta a Dubai za a yi mata.
Dubai?
Eh, na ma gama haɗa komai a Dubai.
To Allah Ubangiji ya sa ai da mu.
Sati 2 insha Allahu da aure za mu tafi Switzerland.
To.
Daga nan kuma za mu je Australia.
Ai ba komai Alhaji, ko tafi duk inda za, ai matarka ce. Yo duk ko bayan duniya za ka tafi da ita, ga ta nan ku tafi. Ai ba komai Alhaji.
Allah yadda cikin taimakon Allah ke ma ina son kamar ku uku ko huɗu da ƴan uwanki.
Eh.
Ku je ku yi ziyara kabarin ma'aiki.
Sallallahu alaihi wa sallama. Maka za mu tafi.
In Allah ya daja.
Kai Allah ya ma albarka.
Zan koma ni ai saboda da wannan sai a sai zare.
Duka gaba ɗaya.
Wannan kuma sai a canja ta ko a wafa haka.
To.
Eh, a nan da yawanci wani bai san me dala ba, amma an kai ta wafa za a ga.
Kai Alhaji, auren nan in sati 2 ma yawa, nan da sati ma kawai ka fito. Mu a shirye muke. Mun riga mun baka ita kawai. In dai ka shirya shi ke.
Ba komai.
Eh, in dai ka shirya. In dai ka shirya. To na gode.
A turo.
A'a yanzu ke fito, gashi nan fito. Kar ki sa shi ki ta zama.
Assalamu alaikum. Alhaji, nace cewa dai kana ina ne, kana ina? Eh a'a, shi ne ce kana ina ne? Wannan wani waye nasibi ne ko wani mai nasibi ko waye ne? Ba mu gan shi ba fa. Eh, mun samu labarin ya kewaye ya karɓi kayan, kuma mu bai zo inda muke ba, mu gan shi ba, neman shi muke yi. Kai yanzu kana ina? To abin da zai faru da Allah, tun ma inda kake gurin da ka yo kwana ka zo mu ka same mu, ka zo kawai. A ya kamata ka zo kawai mu tattauna, ka zo kawai. Eh, to.
Ai, ba a ba ai kurin ka bari. Wallahi tallahi ka bari.
Ai, a kurin ne saboda Allah. Shaba shaba. Eh, ya aka to, ya aka yi haka? Mu waye ne wai ake kawo wani nasibi ko mai kuɗi ko waye ba mu gan shi ba.
Nasibin akwai, na ga nasibin ni. Na ci arzikin yaro a wani a baya. To mun kaji an ce mutum mai nasibi, nasibi, Allah na iya nasibi ta kowane ɓangare.
Wato ta ɓangaren mu a damfare mu.
Wannan karo ni dai ban ga nasibi ta yadda zan yi
farin ciki. Da Allah. Mun ɗauke ka fa dattijo tun farkon maganar nan.
Fi sabilillah. Haba caba caba.
Yau mu ma kake sa mu zama mu ma wani iri daban ba ne. Da Allah ka ga kai ka bani wannan shawara wallahi.
Wallahi ba kwana.
To ina zuwa ci nan. Yanzu zai zama to kenan ba kayan ba kuɗin.
Wai ni shin to ni kaina ni da na haɗa.
To ya abin da ya rage ku nuna mu kudu ku ce jama'a zuwa kama mu.
Ka farance ni kaci.
Yau wace fahimta zan maka iya?
Gaskiya ce ba ba za mu iya fahimta kamar ta wannan layin gaskiya.
To ni kaina ni nan ni in kaga abin to ni ya ma zo gidana na zaunar da shi. Ni na tsammanin kun warware.
Jawawai.
A'a. Ko ba ku da labarin abin da ke faruwa ne? Yaro yana ta yawo da motoci na kan ɓoye a gari.
Haba dan Allah ai. Magana ko ana magana ko
Wai dakata. Wai wannan duk motocin da kuɗin mu kenan yake hawa?
Ni ba abin da na ɗauka kun sallame shi ne, ni kun ki ku sallame ni, shi ma ki sallame ni.
Kamar masa Nace kamar masa.
Baran baran muka yi.
Wai kamar me kace nufi da wannan?
Mu da muka sallame shi? Kai ba ya je gidanka ba?
Ni na nemo shi na ce ni ma a zo.
La ilaha illallah. Kai kadai ba kai kadai ba shi ba. Tunda kai kadai ba shi ka sha ka ba shi yarinya.
To ba ai sarki ka ne kenan yanzu.
A da ba, a da. Yazo yanzu ya ce bai yi.
Da Allah ta ba.
To ya gama kenan.
Ba. Kai da Allah. Haba da Allah, haba Allah. Wai kuɗin mu naira miliyan 60.
Ya ai ba
Kai kana mutum wasa dan Allah da kuɗin mu naira miliyan 60 a cikin mana kuɗi kuma kai kana gaban malam riga ta ce ba.
To ya kan menene zake wannan magana ne? Ni wanda ne ake kai. Ina zuwa.
Riga ta ce ba ke dora a cikin
To wai ni ina zuwa wannan din ni ta wace wannan ba kai kace man ka san shi ba? Ai kai kace man ka san shi ko?
a cinye mu kuɗi kuma kai da mun riga.
Eh? Amma kai kace man ka san shi ko?
To shikenan.
Da kace man ka san shi muka kamo hanya muka zo wajen sa.
Gidan wa ya zo? Ba gidan ka ya zo ba? Ba gidan ka ya zo ba?
To wato hada baki kina kai da ni.
Da ba ka da baki.
To da haka na ce da kai na san shi.
Ya kuma ya kusa ya kusa maka
To na san shi ne ni. Kai fa kace da ni mu zo wurin shi ya san manyan mutane. A zo ai wannan abu. Ai ni ma akwai zargi ma zan yi fara yawa.
Yawa.
Wallahi da yawa. Amma wai ka kaza ni.
Ni wannan mishi ke bar mamaki
Ai kai ma ni da wannan ma ni zan ɗauka maka mai yaudara fa ne wallahi.
wai ka bayyana yanzu ne.
To amma da kake ka muka zo nan to na wannan mutumin na san shi ne ni.
To hula bi ce ba. Nace da kai hula bi ce ba.
Akan menene ne zaka yi ga
Hula ta yi dora maka ba.
wannan
Ko mu da ki fasa wuce. Kada ka
Allah ya
lafiya lafiya.
Dan Allah dan annabi ka zo wuce to Allah.
Ina kar ka shiga mota da Allah zan bi shi.
Haba da Allah wannan.
Allah zan bi shi. Ku zuba ku zo bi shi. Ku dai ku
Ka gaya masa ba zan siyar ba. Ba zan siyar ba kuma kar ya sake mun gini kusa da gidan mai.
Salamu alaikum.
Kar ya sake yi mun.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu a ina gajiya.
Barka da ba gajiya.
Muna lafiya?
Lafiya kalau.
Ya himma?
Alhamdulillah.
Madalla.
Wallahi dama na ji daɗin ganin ka.
Eh.
Ai kai ne Alhaji mai nasibi.
Eh, ni ne Alhaji mai nasibi na Alhajin Taba-Taba.
Alhamdulillah. Na ga musulmi ne kai. Kuma na ga yanayin fuskar ka za ta yi ta mutanen kirki.
Mm.
To dama ni ne Usman.
Mm.
Saurayin Khadija.
Mm.
Kuma wata ko a rayuwata ban taɓa sabawa da wata a duniya sama da Khadija.
Mm. A. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To ya himma?
Alhamdulillah.
Lafiya?
Lafiya lau.
To alhamdulillah, ka gode wa Allah. Allah ya maka arziki. Za ka fita daga ƙangin rayuwa, ka shiga cikin jin daɗi.
To ai dama ni ai mai arziki.
Kai, kalle ni da kyau, ni ake kira da kuɗi maganin jarabar duniya, kuɗi maganin tashin hankali, kuɗi maganin hawan jini, kuɗi maganin ha'ula'i, ni ake wannan taken din Najeriya. Ina so in tabbatar maka da cewa kai mun kuɗi ko nawa ne na soyayyarta, ni kuma zan siya in baka kuɗinta, ka haƙura da ita.
Alhaji, abin da nake so in ƙara gaya maka.
Mm.
Khadija ta riga ta shiga raina.
Mm.
Kuma Alhaji kai tun da kake
Mm.
ko a mafarki ko a tunani ko a wani yanayi kai ka taɓa jin inda aka sai da soyayya?
Yaro kenan, ta yaro kyau take ba ta karko. Aka je ka bincika kitabun ra'ayi, zaka ga littafin da aka halatta a sai da soyayya, littafin ra'ayi ba. Zaka zo ana nuna ma gaskiya kana wani waye ya mutu waye ya dawo. Ana nuna maka inda gaskiya take, kai kuma idan ka ina ike kallo. Duba can me aka sa a jikin motar can.
Na gani.
Me aka sa?
Mai nasibi.
Kana so a baka ita?
A'a, ba na so.
To tafi ka ban guri.
Ai ni soyayyar Khadija ta fi komai zaka bani a rayuwata ta duniya.
To ka je za mu zuba ni da kai.
Usman, na ji duk abin da yake gudana. To kar ka manta kai ba da kiki ba ne, kuma kai ba jahili ba ne. Ka tuna abin da Ubangiji ya faɗa mana farkon suratul Ankabuti. Na Ubangiji ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ye? A dan adam kawai daga Allah ya halicce ka. Ka ce ka yi imani da shi sai ƙyale ka nan ba zai fita ka da wani abu ba. Ye? To sai Ubangiji ya ce wallahi mun fitini waɗanda suka zo gabanin ku har muka bambance tsakanin Masu bi da gaskiya ko masu bi da ƙarya. Kuma kar ka manta cikin suratul Baqara mana, haba Usman. Ubangiji ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat wa Bashir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Haba Usman, ni na tabbatar kana matuƙar son yarinyar nan. To amma ka ɗauka wannan wata jarraba ce, kai ƙoƙari ka ci wannan jarrabawar. Ina fatan ka gane. Shi ma wancan da Allah ya ba dukiyar aka ce an ƙwace an bashi. To ba mu san hikimar da Ubangiji yasa aka yi haka ba. Sai Allah ya musanya maka da mafi alkhairi. Ye, ka zo ka riƙa damun kanka? Ye, kar fa ka manta. Ita fa duniyar nan za mu zo mu batta. An ce hiyar duniya aqallu min alqalili wa ashquha aqallu min alzalili. Yace tusimmu bi sirha qauman wa tu'mi, ya ce fa hum mutahayyiruna bila dalili. Ita fa duniyar nan da kake gani Usmanu, ita ce tafi komai zama ɗan mitsitsila ɗan kankanuwa. Ka gane ko masoyin duniya shine mafi zama kaskantacce, duk wani abin da ka sani mafi kaskanci.
Shikenan baba.
Ina fatan ita zuciya za a taushe ta.
Insha Allah.
A miƙa komai ga Allah.
In Allah ya daba. Insha Allah.
Yawwa, Allah ya sa mu dace. Ka ji Usman?
Insha Allah.
Eh, Allah ya ma albarka. Allah ya maka albarka. Madalla. A dawo lafiya. Madalla.
Na gode.
To madalla. Kaga da Allah ka dan biya wajen shago ne in zaka dawo. Eh, ka dan zo man da dan sako.
To ba.
Eh, to madalla. Yawwa.
Fi sabilillahi. Soyayya ai ba ƙarya bace. Kin bani mamaki. Yanzu a ce alƙawari ne zai ce haka? Fi sabilillahi an riga an muku bai ko an yi komai sai mu ji labari ya canja. Ki zaɓi kuɗi da soyayya.
Usman, ka masa bayani mana. Ka gaya masa abin da yake faruwa.
Suleiman, ni yanzu halin ma da zan shiga. Ban san yadda zan tsinci rayuwata ba. Baka sanya abin da nake ji yanzu a cikin zuciyata ba.
To ai ba haka ba ne. Ita fa za ta zauna, wani ne zai zauna mata?
Suleiman, wallahi ba laifina ba ne. Ya kamata ka gane cewa mu Hausawa ne. Kowace mai neman rahama a gun Ubangiji ya kamata ta yi biyayya ga iyayenta. Ba san raina ba ne wallahi Allah. Ina san shi. Sanda ban taɓa ma kowa irin shi ba. Wallahi ba inda zan yi ne. In a ra'ayina ne shi zan aura. Ba zan auri wancan ba. Don ni kuɗi ba sa gabana. Soyayya ita na fi buƙata. Na tabbatar da Usman da Suleiman ba za ku so na saba wa iyayena ba. Saboda in na saba musu ma na aure ku ba zan ga fari ba. Amma mu bar wa Allah lamarinsa. Dan Allah Usman.
Aure yana da dare, aure akai na ƙauna, aure yana da dare, mai nasibi ka'ida ce.
Assalamu alaikum jama'a, yau rana ce da muke alfahari, ranar da muke jira ta zo, Allah riga ya kawo ta. A ranar bikin Mai Nasibi tare da amaryarsa Wasila, tunda Allah ya riga ya kawo su, ina son a tafa wa amarya da ango. Aha, a wannan gagarumin biki na Mai Nasibi tare da Wasila amaryarsa aka gayyaci shahararren mawaƙin nan da ya shahara a ɓangaren sana'arsa ta waƙa ta musamman, wakilin Sa'adu Bori mai suna Sabon Zuwa. Da Allah ku tafa mishi. Ga malam Sabon Zuwa tare da jama'arsa, inda kaga Sabon Zuwa a gurin biki to biki yayi biki, shi yasa bikin Mai Nasibi tare da Wasila muka zo da mu taya shi nuna farin ciki. In Sabon Zuwa ya shirya tare da jama'arsa, ina son daga amarya da ango da su za mu fara. Ku dan taso gaban Sabon Zuwa, ga Sabon Zuwa, bismillah, mu je zuwa, ba mu shirya.
Ango mai nasibi caba-caba, angon Khadija, haba mai nasibi mai zamani. Aha, Allah ya ba da zaman lafiya. Kuna sauraron karbakin Halifan Tsagoro da gamsan da sabon zuwa. Sama, aha, hai mai nasibi caba-caba. Solo.
Assalamu alaikum jama'a, game da ci gaban dai bikin da ake ta yi, mai nasibi tare da amaryarsa Wasila yana godiya da dukkan wanda ya halarci gurin nan, tare da shahararren mawaƙin da ya zo ya taya amarya da ango nuna farin ciki. Da Allah ina so kafin ango ya taso ya godiya ta musamman a ƙara tafa masa. Aha, a yanzu ina son daga ango ya taso ya nuna farin cikinsa game da jama'ar da suka zo gurin nan. Ango mai nasibi, in ka shirya kai nake so na gani a yanzu kafin na kira kuma amarya Wasila. Mai nasibi, bismillah. Da Allah saurara jama'a domin a ji mai ango zai ce. Ango, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan duk wanda ya zo wannan guri muna fata Allah ya mai da shi gidansa lafiya. Na gode, madalla.
Amarcin ango, gimbiyar mata, kaura nake ce. Kun ganta yadda ta sha gwalagwalai tana ta fari farin nan ba na kowa ba ne illa na mai nasibi ne. Ga wani haƙorin maka amarya tana ta tunani, ita kaɗai ta san me take faɗa. Za ta shiga rayuwar da ba taɓa shiga ba.
Assalamu alaikum. A gaskiya na ji daɗi wanda suka samu damar halartar wannan biki namu da ni da mijina mai nasibi. Ina kuma roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da kai. Sauran ƙawaye na kuma da suka zo daga garuruka, ina musu addu'an Allah ya ba su miji na gari, su ma su shiga daga ciki.
Ku tafa mata.
Kuma ina miƙa godiya ta musamman ga mijina da ya ba da kyaututtuka ga 'yan uwana. Sa'annan ina miƙa godiya ta musamman ga MC da wanda suka haɗa abubuwan bikin nan gabaki ɗaya, da kamfanin da ya yi decoration ɗin bikina, da kuma mawaƙa sabon zuwa da yaran shi da suka zo. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Na gode.
Aha, ku tafa amarya da Allah. Kun ji yadda ta yi godiya ta musamman saboda kyaututtuka da aka bayar na motoci da shahararren mawaƙin da ya zo da wanda ya decoration da ni da na gabatar. Allah mai da kowa gida lafiya.
A dakata, a dakata wannan bikin. Wannan bikin da kuke gani ba biki ne na Allah da Annabi aka haɗa a gurin nan ba. Idan kina yi murna kin samu miji, to me nasibi ba mutumin kirki ba ne, mayaudari ne, maha'inci. Ba shi da wani kima a ido na, ke ma kuma abin da ya mun zai yi miki. Kina murna kina rawa kin samu wai miji ko? To sai a yi mu gani.
Wulaƙanci muka zo yi a wurin nan. Ina mai tabbatar muku da cewa duk wanda ya halarci bikin nan sunansa gawa. Domin operation muka zo yi a nan gurin, kuma a yanzu nan za mu fara shi. Ƴar uwa, me kike jira?
Au, har wani ke kuka yi na murnan biki? Eh?
Ni zaki wa wulakanci?
Na yi maka wulaƙanci.
Ni zaki
Ka cuce ni mai nasibi, ka cuce ni, wallahi ba zan taɓa yafe.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ina kuke escort ɗina? Kika mun taɓa taɓa da fuskata. Wallahi da na sani ma maulidi na haɗa. Ku kai ni gida. Ku kai ni gida, ba na gani. A ina muke? Where my eyes? Where my eyes? I want to see you eyes. Ina nake? Hey!
Ashe abin da ya faru kenan?
Wallahi abin babu daɗi.
Ya aka yi kuma?
Ya ku za mu lokacin ma muna ta kama mun gigice, kowa neman mafita yake.
To ku kuma ya kuka yi?
Sai da biki ya ɗauko daɗi, muna tsakiyar yin biki ana jin daɗi, biki gani ba kawai muka ga 'yan mata mutane sun shigo rudududu da gudu da makamai da hada su tsitaka suka taho. Kowa hankalinsa ya tashi, kowa yana ta kansa. Ina wannan kek ɗin da aka yi mai suna a jiki, gaba ɗaya suka ɗiba suka yaɓa mai a fuskarsa, ko ganin fuskarsa ba mai ba ma gane shi.
Tun farko ba sai da aka gaya muku. Ni dama har yanzu zuciyata ba ta amince wa bawan Allah nan ba. Kwata-kwata ni ba ban yarda da shi ba. Amma ba abin da ba a faɗa muku ba, kuka rufe idan kuka toshe kunnuwanku.
A'a, kar ki kawo mana wata magana. Muka toshe kunnuwa ina? Ha? Kaddara ba ta riga yi fata ba? Mutum ya zo da babban riga da kamalarsa da gemunsa, ya ne ya za a yi mu san abin da ya kunsa? Ai sanin zuciya sai Allah. Mu mun isa abin da Allah ya kadarta mu ce za mu ai ga kaddarar sa an bai da ni da sa. To, kin ga irin ta ko? Kin gani ko? To mu mun san da haka? Ha?
Ina za mu san?
Ina neman alfarma gurin gwamnati da ta bani dama don duk wani bayanai yana gida gurin matata, da a bani dama in shiga gurin matata don ku samu bayanai na komai da komai. Saboda tun mutumin da ka gwamnati ta ƙyale ita ta ga dama, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Sai dai gwamnati kawai ta zira ido a kan mutum, amma akwai lokaci. To ga lokacin ya zo.
Kai ku sake shi, Sada Musa, ku je da shi.
Wa yad'u al-insanu bi sharri du'a'uhu bil khair wa kana al-insanu ajula. Allah ya ce dan adam da gaggawa yake.
Wai?
Mai nasibi ne.
Dan Allah ku bashi ya shigo.
Yallaɓai, ka san tsakanin mata da miji akwai sirri. Ka bani dama saboda maƙota da shauransu mu yi magana da ita.
Dan Allah, taimaka.
Eh, shine za ku fi samun komai. Yawwa, je ka ɗan dakata ina zuwa.
Kai fito mana, kai muke jira.
Ku yi haƙuri dan Allah, yana zuwa.
Ranki daɗe, ya gudu fa.
Ya gudu?
Ya gudu.
Yana ina?
Ya gudu mana.
Akan me zaki sa ya gudu?
Saboda me bazan sa ya gudu ba? Wannan bataliya da kuka zo ka tara a nan mijina kaɗai za ku ɗauka?
Kwarai da gaske kuwa. Lalle wannan ta'addancin naku yana da yawa. Maryam,
Koma ka za su da ni.
Dole tafi da ke sai kin fito da shi. Arasta,
Muje. Ina?
Ki je mu. Mu je mu. Mu je.
Dala ne ku.
Wannan tashin hankali da rigingimu kala-kala. Lokacin da yarinyar nan ta zo ta kawo shi wajen ta ce tana son sa da auren nan, me nace ai? Ko bincika. Eh? Ya shiga rigima da 'yan sanda da suka harota ɗin nan, da sojoji, dukkan rigingimu na duniya ba wanda bai ɗauko ya ɗora kansa ba. Kuma yanzu daga ƙarshe yanzu ya gudu, an zo an kama yarinyar nan an tafi ta police station. Haba.
To yaya, matsala idan dai za a iya tare ta, in dai za ka iya tare ta matsala. Ai ba sai wani ya ji ba. Yanzu kuma, ai shi sa ka ji.
Lokacin da yake ɗeban romo da garaɓasa da yaron ne yake kawo yarinyar nan ake kawo miki, kin bincike abin da yake yi, sana'ar me yake yi? Baki ba. Kuma sai yanzu ki zo ki sana tsundum a ciki ki ce lalle in je sun yi da za a yi. To me mafita?
To yaya ni ina na sani. Mutum da matarsa dan yayi alheri ya kawo maka sai kai ta bincike ka ce lalle sai ka san a inda yake samo dukiyarsa?
To shi Okay, naji.
Saboda Allah.
Yanzu dai yarinya dai an kama ta tana police station. Zan je in bincike in ga halin da take ciki.
Yawwa.
A sako miki yarinyar nan.
Yawwa.
Idan da hali.
A'a da halin mama na to ai shi sa na kira ka, me amfani nemo ka?
Shikenan. Haba.
Me yasa me amfani na nemo ka din?
Oh, haba.
Dan Allah dan Annabi ya.
Yawwa.
Ina ta magana nan. Ina ta magana nan tun ɗazu. Ha, wata irin rayuwa ce wannan? Yarinya ta laifin mai kai, aka kawai kama ta ga ta hana nin ganta ma. Ina dalili me kai muku?
Ya isa haka. A ranki daɗe. Yarinyar da kuke kula da ita ba ita sai laifin nan ba. Saboda haka ban ga dalilin da zai sa kawai a tashi a garkame yarinya ba.
To,
Saboda me?
Abin da nake so ku fahimta shine baba ba zai yiwu mu sake ta ba saboda gaskiya ba mu ga me nasibi ba za mu sake ta ba sakamakon ta bar shi ya gudu bayan wahalar da muka sha wajen neman sa mama.
Yo me nasibin ba ku san halinsa ba ne, kun fi kowa sanin halin mai nasibi,
Tsaya.
Mama,
kun fi kowa sanin illarsa.
Ya isa mana, haba me haka?
mama ki fahimci.
Mai nasibin banza, mai nasibin wofi.
Oh, ho, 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 ho. Officer, I believe nobody is above the law. Ko ba haka bane? Kuma yarinyar nan she didn't commit any crime. So I can see no reason why you should hold her just like this. Ko ba haka bane?
But baba, she already had a mistake. Ya za a ta bar shi fita?
About I just
Ta bashi ya fita, shi da kafafuwansa ba zai fita ba.
Sabon turmi ta fa ya haura mama. Haba, me laifi kamar wannan mun sha wahala wajen neman sa rana ɗaya kawai ta bar shi ya gudu?
To sai ta kama shi ta riƙe shi, tana da ƙarfin da za ta riƙe shi ne?
Ta gaya mun cewa ta bashi dama ya haure.
to shikenan dai.
Ta ya za in sake ta?
To shi to yanzu dai ba za a bada yarinyar nan ba.
Kai baba na fi so ka fahimci abin da nake ba zai yiwu ba gaskiya.
Na gane to ba zai yiwu ba.
Ko ni gaskiya ba zan iya yi ba.
To shikenan wo.
Abin da yasa nake sauran ku sakamakon cewa ina ganin ku matsayin iyaye.
Wallahi ƙarya kike yi, inda ni uwar ki ce ba za ki yi min haka ba.
Bari ba a nuna ɗan sanda. It's against the law.
Waye lo ɗin?
Ai
Shi da lo ɗin me yasa ba zai sa a saki ƴata ba? Ko shi bai san haƙƙin ɗan adam ba?
ke ba za ki gane wannan abin ba yanzu idan kika yaka in ta accuse them sai gaba ɗaya mu sai mu shige wannan gurin fa.
Ina za mu shiga?
Ya kamata ki fahimta.
Inda aka ajiye yarinyar.
Wallahi bai su isa ba.
La ilaha illallah.
Ba su isa ba, dan me za su kama min yarinya?
To ya haƙuri, ya haƙuri.
Yi haƙuri.
Haka kawai su kama min ƴata.
Yi haƙuri ki gane yanzu za ka je yanzu ba wani abu.
Shikenan officer. Okay.
Za ku iya tafiya idan muka gama bincike in ya so ka ji komai.
To shi thank you so much.
Yawa. Amma da Allah zaka da kaka da mama.
Sai an dawo da ni.
I will come. Ah, ya isa. La ilaha illallah. Me yasa muke ne haka?
Alhamdulillah. Dama yanzu nake shirin in ce baran aika ki. Ki ji abin da yarinyar nan take faɗa.
Wani abu take cewa?
Ta ji me mama? Ta ji me ƙarya na yi? Ba gaskiya na faɗa ba, abin da nake magana ƙarya nake magana a kai mama. Gaskiya na faɗa muku tun farko, na ce ku yi bincike. Na ce mama ki yi bincike, ki yi bincike akan magana auren nan. Ai bincike halak ne ba haramun ba ne. Amma kika ce kar a tsawaita ba za a ma yi bincike ba. Shi yasa koyaushe ake zagin mun an tashi aure. A ce 'ya'yan mata ne mu. Yar mace ce. Inda mahaifina yana da rai za ku mun abin da kuka mun ne? Ba za ku mun ba wallahi. Wallahi ba za ku mun ba.
Dan Allah ki a hankali kan makota su ji.
Wallahi tallahi gwanda su ji mu. Gwanda su ji mu. Ai da yanzu kun bani na aure Usman da hankali na a kwance. Na ci ban ci ba ba wanda ya sani. Amma haka kuka dage kuka aura min shi, to gashi can an je an kama shi. Gashi can an kama shi. Sai ku je ku yi belinsa ku karɓo shi ku zo ya bani takarda na in yi aure.
Ki haƙuri ki kwantar da
Ki sake ni kar ki taɓa na anti, kar ki taɓa ni.
tsautsayi ne dai an riga an yi kuskure ne dai an riga an yi. Ki haƙuri dan Allah ki.
Na rantse da Allah an cuce ni, an zalunce ni da an bani na aure Usman da yanzu hankali na a kwance, na ci na sha ma ba ku sani ba, amma kun biya wa san zuciya.
To ni kaina inda na san dan 419 ne zan aura miki shi?
Da kin yi bincike mama da kin sani.
Eh? Allah dai ya aiko abu.
Da kin.
Allah dai ya aiko ki haƙuri.
Wallahi tunda abin nan ya faru bana iya bacci sai dai in bacci ɓarawo ya sace.
Haka bacci. Kin gaje ki lallaba ki bata haƙuri. Ai mu muka mata laifi dole mu lallaba ta, bi ta ki bata.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tunda na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka da ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce bata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan irin abu ne haka?
Baki saba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.